Masu sauraro, barkamu da haka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana. Shine Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nake kara tunatar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. Garkuwa kashi na 86. Ba musu ta kwanta cikin ƙirjinsa saboda ƙamshin jikinsa da take son shaƙa. Sarƙar da ya saƙala mata a wuyan nata ne ta kalla cikin al'ajabi da mamakin ganin irin sarƙar ummin ta ce. Don komai nasu iri ɗaya, har ta tambarin jikin sarƙar, to sai dai wannan ta fi sabinta da sheƙi. Wannan bambancin na sarƙoƙin da kuma jin abin da yake mata ne ya sa ta shiru. Ta gaza cewa komai, ido ta lumshe jin yana manna bakin shi bisa wuyanta. Harshen sai yasa yana ɗan lasar fatan wuyan nata a hankali. Kana hannun shi na zuge zip ɗin rigarta. Bata yi yunƙurin hana shi ba, jin yadda yake jan wasu tagwayen numfarfashi masu nauyi. Ido ta ɗan lumshe ta faɗa jikinsa lokaci ɗaya gama lokacin da ya gama zare mata rigar tata. Jingina bayan shi yayi da jikin bango, kana a hankali ya sa hannun shi ya jawo jallabiyar jikin shi daga ƙasa ya sama da ita, ya cire ta, ya rage daga shi sai gajeren wando iya gwiwa, wanda a ƙasan shi kuma akwai boxer. Ita kuwa Shatu manne jikinta ta yi da nashi, kana ta sa hannunta ta zagayo bayan shi ta yi luf a jikin shi. Ƙugunta ya zuba ido cikin tsananin filin da ke ɗawainiya da shi. Ya sa yatsun shi biyu ya kama baƙin robar gajeren wandon da ke jikinta wanda ya yi cif da jikinta. Da sauri ta mirgino kanshi tare da tashi zaune bisa cinyar shi, ya zama suna fuskantar juna. Hannayenta ta maida ta sakale wuyan shi tare da kai bakinta kusa da kunnen shi, a hankali ta ce, "Na gode ya Shek, Allah ya cika maka burinka, Allah ya kare min kai da kariyarsa, ya yi maka rahama da rahamominsa, ya albarkaci ahalinka da albarkarsa, ya sa ka gama da duniya lafiya." Hannun shi ya sa ya mata wani irin masifaffen runguma, ya matse cibilankenta da ƙirjin shi, murya can ƙasa ya ce, "Amin amin ya rabbil izzati ya Aish mar'atu salih." Sai kuma ya sa hannun shi ya tallabo kanta ya haɗe goshinsu. Tsinan hancinsa ya goga kan nata a hankali, kuma ya sa harshen sa ya fara lasar lips ɗinta kamar mai lasar ice cream. Ido ta limshe jin wani irin masifaffen abu da ya taso mata daga ɗan babban yatsan ƙafarta zuwa maɗigan kanta. Saboda yanda ya cusa harshen sa a bakinta ya kamo nata, yana yi mata wani sahihin kiss mai lanƙwasa tunani. Yatsunta ta cusa cikin sumar kanshi tana yamutsawa tunda wanda hakan ya zuzuta fitinar da ke cinsa. Hannun shi yasa ya murza gajeren wandon da ke ƙugun shi yayi ƙasa da shi, ya rage daga shi sai ɗan boxer ɗin. Cikin rawan jiki ya sa hannun shi yayi ƙasa ya ɗan yayi ƙasa da nata. Cikin ɗimuwar da ya sa ta ya rungume ta gamgam a jikinta tamkar za ta game jikinsu. Da sauri ya yunƙura ya miƙe tsaye da ita, taku biyu ya zuwa uku, ya sa hannun shi ya ɗauki alkyabbar shi da ke gefen gado. Ware alkyabbar ya rufe su gaba ɗaya. Kana ya juyo rungume ta da ita suka zo bakin ƙofar. Rufe ƙofar ya, kana ya sa hannun shi ya kashe wutan ɗakin gaba ɗaya. Duhu ya gama ɗakin kasancewa duk labulayen windows ɗin a rufe suke. Ga yanayin ɗan hadari a garin. Bakin gadon ya dawo da ita, zama ya, kana ya jawo ta gare shi, wani irin mayataccen sauti ya sauke lokacin da ya ji ta fara mishi zazzafan darasin da ya koya mata. Hu Aish, wani irin fitinannen salo mai gigitarwa ta fara mishi wanda ya sa gaba ɗaya jikin shi kakkarwa da amsa aman aiken da take mishi. Hannun shi ya sa bisa kanta yana mai ɗan shafa kanta da ɗan marin kumatunta a hankali da sauri-sauri. Da sauri ta janye kanta jin yadda ya saki wani irin sauti da ɗan ƙarfi. Oh yes, na'am, ya subhanallah, alhamdulillah. Jawo ta yayi ta faɗa jikinsa, bakin su ya haɗe. Ya fara yi mata wani irin tsadaddan kiss mai wuyar samu. Hannun shi na yawo a jikinta yana yi mata wani irin sahihin murza mai cike da ƙwarewa. Cikin rawan jiki take shafa dukkanin sassan jikinsa gaba ɗaya da son nuna mishi kulawarta da tsantsar farin cikin kyautukan da ya damƙa mata.
A hankali ya zame bakin shi daga nata, yana mai laso fatar ta yake jin ƙasa har zuwa ƙirjinta. Nan ya ƙara susucewa da ɗan ƙarfi ta ce, "Gaba ɗaya jikin shi da nata karkarwa suke yi. Wani irin gigitaccen abu ya yi mata mai wuyar a dannewa karkar haka jikinta ya fara karkarwa cikin gigicewa. Ta yi yunkura ta tashi zaune. Hannunta ta sa bisa kan shi, murya na rawa alamun kuka take ta cewa, "Ya Sheikh." Sai kuma ta miƙe tsaye tare da ɗora hannunta saman kanta. Ji take yi kamar ta yi ta surfa ihu saboda wani irin fitinannen tsotson da ya sa ta jin tamkar shauƙi zai kashe ta. Da sauri shi ma ya miƙe tsaye, still alkyabban na jikinsa. Ganin yadda jikinta ke karkarwa ne ya rungume ta gamgam ta bayanta. A hankali ya sunkuyar da ita ta dafa jikin gadon, shi kuma ya matso kusa da ita ta bayanta. Ware alkyabbar ya rufe su da kyau, tana sunkuyen yana tsaye. Kanta ta cusa cikin gadon tare da jawo blanket ta cusa bakinta ciki lokacin da ta amshi bakuncinsa, saboda tabbas in ta bar bakinta a buɗe ji take in numfashinta in ya fita ba zai dawo ba. Wani irin masifaffen karkarwa yake yi tamkar mazari, hannun shi ɗaya dafe da ƙugun shi, ɗaya kuma ya sa ya danne nata ƙugun. Wasu irin gigitattun hawaye ji suna tulalo mishi, murya na rawa yake wasu irin gigitattun surutai da yaruka mabambanta. Ya sa ya salam, ya subhanallah, alhamdulillah, wayo YMDG Belɗum. Oh yes, my dear, so sweet. Na'am ya Aish, laisa laisa limusliki abadan. Aish, Aish, Allah ya miki albarka, ya saka miki da Jannatul Firdaus, ya jikan iyayenki, ya sa ki gama da duniya lafiya. Wani irin kuka ne ya kubce musu dukkan su biyu, ita kana tana kukan farin cikin addu'o'in da albarkar da yake saka mata. Tabbacin ta bashi dukkan jin daɗi da farin cikin duniya, wanda duk mace ta gari take so ta ba wa mijinta. Shi kuwa ya Shek yarukan da yake gwamutsawa, Fullancin, Hausa, Larabci, Turanci, Indiyanci har da Barbarci. Sosai yake yin abin da yake ga zai iya sama mishi natsuwar juye fitinar manyan tunzura da ke cinsa. Wani irin maraitaccen sauti ya yi tare da matsawa gare ta, ya faɗa kan gadon, kana ya sa hannun shi ya jawo ta jikin shi ya ɗora ta kan ruwan cikinsa. Ya rungume ta gamgam a jikin shi yana maida wani dogon numfashi. Cikin fisgo numfashin da magana ya ce, "Jazakallahu khairan, mar'atu saliha." Kanta ya fara shafa wajen, har yanzu kuka take. A hankali ya ce, "Ki yi haƙuri, mar'atu saliha, daina kuka, kin ji ko? Kin samu lada mai tarin yawa, Allah ya miki albarka. Kin ji na Aisha? Allah miki albarka ya sa ki gama da duniya lafiya." Cikin rauni da gajiyar murya na rawa ta ce, "Au, amin ya Allah." Ya sani dole Allah ya sani dole ta gaji kuma ta ji jiki, don sam bai bi ta a hankali ba, don ta gama gigita shi. Gashi duk jikinta ya yi laƙwas saboda dole akwai rashin sabo, tunda dududu yau ne karanta da shi na uku. Sun koyawa ya tare da kunna hasken wayar shi da ya ɗauka ƙasan fulan shi. Fuskar ta ya haska sosai, idan ta suka ɗan kumbura suka yi jajir. Tafin hannun shi yasa ya share mata hawayen ta, kana ya miƙe zaune ya jingina da kan gadon. Jawo ta jikin shi ya kuma yi cikin sanyi da tausasawa da lallashi ce, "I'm very sorry, Aish. Ki haƙuri, daga yau ba za ki sake jin wahala ba. Ki haƙuri, gaya min me kike son in miki?" Gyara kwanciyarta ta yi a jikin shi, murya can ƙasa ta ce, "Ka yi ta sa mini albarka, kana roƙa mini Allah ya azurta ni da aljanna, ya ba mu ‘ya'ya na gari, salihan bayi da musulunci zai yi alfahari da su, kamar yadda musulmai ke alfahari da kai abbansu." Da sauri ya rufe mata bakinta da hannu tare da cewa, "Wannan ai na daɗe ina miki ita, kuma insha Allahu har gaban abadan zan yi ta miki ita, don ko a aljanna ke ce, ke ce, ke ce uwar gidan ya Shek. Gaya mini wani abin da ke so." Wani irin murmushi na jin daɗi ta kana a hankali ta ce, "Ka daina zuwa fat ɗin Hajiya Mama. In ta baka abu ko menene kada ka ci, ka zo ka gaya min, ni zan maka abin." Cusa kan shi yayi a wuyanta. Ya sani ya yadda yanzu dai Shatu ta zama wani sashe na jikinsa. Ya san irin abin da take yi don lafiyarsa da farin cikinsa. A hankali ya ce, "Me ma za ta bani, Aish?
Ai babu wata mace da take da abin da za ta bani sai ke. Da sauri ta ce, "Ka ce mini ba za ka sake ci ba, kuma ka daina yarda da ita kawai." Murmushi ya yi tare da cewa, "To ba zan sake ci ba, shikenan ko? Yanzu kuma ai dama babu shi." Da sauri ta ce, "Yauwa Nur Hayat." A hankali ya miƙe tsaye, alkaba jikin shi ya gyara, kana a hankali ya jawo blanket ya rufe mata jikinta. Wanka ya je, kana ya fito, ya ce ita ma ta je ta yi. Bayan ta fito ne ya zura mata wata tattausar jallabiyarsa. Kana ya kamo hannunta suka fito falo. Tare suka ci abinci, kana ya ja ta suka koma ɗaki suka yi baccin liƙe da juna. A hankali a haka dai rayuwa ta ta tafiya, lokaci na ta shuɗewa. Zazzabin dare kuwa kullum Sheik kwana yake yi da shi. Asuban fari ya warke. Shatu na kawo mishi breakfast zai tsare ta da salon shi mai gigitarwa. Sai ya zama in ma bai same ta da safe ba, to fa bayan azahar sai ya ritsa ta. Zuwa yanzu ya daina bata mamaki, sai al'ajabi yake bata, sabida ta lura in dai akan wannan fanni ne to malami ne mai zaman kanshi, kullum da salon darussan da yake koyar da ita. Ya ɗan rame alamun bai da cikakkiyar lafiya, ga kuma aikin fatauci. Zuwa yanzu kuwa Shatu ta gama gane cewa Huwaila munafukar Hajiya Mama ce, ita take yi wa aiki. Ta gano sam Anti Juwairiya ba ta san komai ba, zagon ƙasa ake mata. Yanzu kusan wata 2 kenan da Sheik yake fama da wannan zazzaɓin, da ya sha mishi maganin ya binciki kansa har ya gaji, bai gano me ke damunsa ba. Yau Juma'a ne, bayan an taso sallar Juma'a ne yana kwance a ƙasa bisa kafet, ita kuwa Aisha tana kwance gaban shi. A hankali ya kamo hannunta ya manna da bakin shi kiss ya sake mata. A hankali ya ce, "Gobe Umaima da Anti Hafsa da Rahama za su zo, jirgin magariba za su biyo." Cikin jin daɗi ta ce, "Eh, haka Umaima ta ce min za su zo da Isham ko?" Cikin wani irin sauri ya tashi zaune, da sauri ya kamo hannunta, tafin hannun nata ya zuba ido cikin mamaki, ya ɗago idanun shi ya kalle ta cike da al'ajabi da kaɗuwa, ya kuma kallon tafin hannunta na hagu. Ita kuwa ido ta zuba mishi ganin yadda yake kallon ta, cikin son tabbatarwa ya ce, "Aish." Cikin wani irin tarin farin ciki mai wuyar misaltuwa, jiki na kyarma. Farin ciki da annashuwa ya jawo ta ta faɗa jikinsa. Ture system ɗin shi da ke gaban shi ya rungume ta tsam cikin jikin shi, wasu irin hawayen farin ciki ne suka zubo mishi tamkar ƙaramin yaro. Sai ya kuma ɗago kanta cikin tsoro da mamakin ganin hawaye na kwaranyo mishi, murya na rawa ta ce, "Inna lillahi ya Shek, mene maka ne, mene maka?" Da sauri ya kuma rungume ta gamgam cikin wani iri tsantsan farin ciki, murya na rawa ce, "Alhamdulillah Aish, alhamdulillah, me yasa baki gaya min ba kina da ciki ba? Me yasa zaki ɓoye mini wannan abun farin cikin?" Cikin wani irin yanayi ta faɗa jikin shi ta rungume shi gam a jikinta, murya can ƙasa ta ce, "Ciki kuma ya Shek?" Da sauri ya ce, "Ya ciki mana Aish." Da sauri ta ce, "A'a, ni kam bani da wani ciki bayan na cin abinci." Da sauri ya ɗago ta, har yau hawayen farin ciki na zubo mishi babu ƙaƙƙauta, cikin ruɗani ya ce, "No, kada ki ce min haka, kada ki ce mini baki da ciki, ga nan ga alamomi na duk sun bayyana. Kina da ciki mana Aisha, ya za ki ce mini baki da ciki?" Cikin tura baki da son ɓoye mishi batun tana da cikin ta ce, "Ni dai bani da ciki." A kiɗime ya miƙe tsaye tare da cewa, "O tashi, tashi mu tafi, balli mu je in duba." Da sauri ta make kafaɗar ta tare da cewa, "Ni dai bani da ciki." Ta ƙarshe magana tana sa hannunta a cikin boxer ɗinsa. Da sauri ya ce, "Ni kada ki ce mini haka, mu je in gwada in ga zahiri." Da sauri ya dawo ya zauna jin yadda take mishi wani salo. Murya a mace ta ce, "Sai dai in yanzu zaka bani cikin." Ta ƙarshe maganar da sigar yaudara da mantar da shi batun cikin da ta san yanzu watanninsa 2 har da kwanaki a jikinta. Rungume ta yi da ƙarfi tare da cewa, "Tuntuni ai na baki ciki Aish, wallahi kina da ciki. Ya za a yi ina doctor ki musa mini?" Bakin su ta haɗe wuri ɗaya tare da fara mishi wasu abubuwa da dole ya haɗe ragowar maganar shi, yayin da zuciyar shi ke cike fal da farin ciki. Kiran sallar la'asar ne yasa suka sahirta wa juna. Ganin lokacin sallar yayi ne yasa shi yin wanka a gaggauce ya tafi masallaci. Ita kuwa Shatu ajiyar zuciya ta sauke tare da sa hannunta ta shafa ɗan lafaffen cikinta lokacin da take wanka. Murmushi ta tare da cewa, "Abbanka yana cikin tarin farin cikin gano alamun kana jikina.
Duk da ɓoye mishi da nai, saboda ina gudun kada a gaza ɓoye farin cikinsa har magautansa su gano da kai su raba ni da kai. Sai kuma ta limshe idonta tana ganin yadda jikin Sheikh ya yi ta rawa yana fidda hawayen da ke bayyana tsantsan jin daɗin sa ziryan. A hankali ta ce, "Abbanka yana son ka so mai tarin yawa wanda har ya kai shi da zub da hawaye. Ina son ka so mai yawa wanda ya zame mini dole in sirranta ka. Dan ɗanyen mangoro ɓuya yake, ɗan mangwaro ɓuya yake sai ya nuna yake bayyana. Ina tsoron magautan abbanka su dawo gare ka." A haka tana surutai ta je ta yi sallah. Tana idarwa ta zo falo, tana idarwa ta zo falo yana cewa Ummi. Tana idarwa ta ji shi a falo yana cewa, "Ummi, Ummi, ina Aish?" Tana ɗakin ta tana sallah, ta bashi amsa. Kai ya gyaɗa tare da cewa in ta idar ta zo. Yana faɗa haka ya cikin falon shi. Ita kuwa Ummi to ta ce, kana ta shigo ta gaya ma Aisha. Ita kuwa to kawai ta ce tana fita. Ta nufi sashen Anti Juwairiya saboda ta san in ta je magana su tafi asibiti zai mata. A falo ta samu Anti Juwairiya gefen ta ta zauna, hannunta ta sa ta kamo hannun Mimi diyar Anti Juwairiya. Kana a hankali ta ce, "Ya Jafar fa?" Cike da mamakin sauyawar da Aisha ta mata a 'yan kwanakin nan ta ce, "Bai dawo masallaci ba." Kai ta jinjina, kana a hankali ta juyo ta kalli Anti Juwairiya cikin sanyi ta ce, "Dan Allah Anti Juwairiya, ki yi haƙuri da wasu abubuwa da ke faruwa a wasu mabambantan lokuta. Abu ne da dole ya faru tunda ban san gaibu ba, bare in bambance abin da ke ɓoye, sai iya abin da Allah ya so in sani ya sanar da ni ya nuna mini cikin hikimarsa." Cikin sanyi da rauni Anti Juwairiya ta ce, "Shatu kenan, ba komai." Ta yi magana hawaye na zubo mata. Da sauri Shatu ta ce, "Dan Allah ki yi haƙuri." Kai ta jinjina, hawaye na zubo mata, murya na rawa ta ce, "Na yi kuka a lokuta da dama, na rasa wa zan gaya wa damuwata ya fahimce ni. Kin nuna kina zargin zan cutar da ke da kuma 'yan uwana. Mahaifiyarsu ya Jafar da mahaifina uwa ɗaya uba ɗaya ne suke. Bani da kowa sama da su a masarautar Joɗa. Su ne 'yan uwana, su ne farin ciki na. Rana ɗaya na fahimci kina zargin zan cutar da su. Na yi kuka mai ƙuna a raina, na ji tsoron in gaya wa Umaima kada ita ma ta zarge ni. Ta yaya zan yi kuka 'yan uwana na jini na? Ta yaya zan yi haka ga 'yan uwana na jini na? Ta yaya zan cutar da su? Bayan tarin son da nake wa yaya Jafar, wanda ya sa duk da halin da yake ciki a haka na dage aka yi mana aure, wanda a lokacin su Sitti sun so a fasa aure na da shi. Ina son Sheikh a raina tamkar yadda nake son Ibrahim ɗinmu." Sosai take kuka alamun ƙuna a ranta. Cikin sanyi da zub da hawaye Shatu ta riƙo hannunta a hankali ta ce, "Anti Juwairiya, akwai dalilin nuna rashin yarda ta, amma yanzu na gano ta ina matsalar take. Ina neman alfarmarki ki sallami Waila mai taya ki aiki, tana cutar da ke da yaranki da ingiza cutar yaya Jafar ita ke ƙara sa mishi abin da ke hana shi magana. Nan ma Allah ya yi yana yawan zama da alwala da yawan karatu. Ba don haka ba da tuni sun kauda shi a masarautar Joɗa sun maida shi kan juji. Ki kuma kula ki sa lura, in babu halin ki sallame ta kuma to ki cire ta a masu taya ki girki, aikin girki." Cike da mamaki da tsoro Anti Juwairiya ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cikin natsuwa ce, "No, kada ki tada hankalinki, ki lura za ta gane, ki lura za ki gane abin da nake nufi. Ki yi kwana 7 kacal ba tare da kin bawa yaya Jafar abincin da Huwaila ke dafawa ba, za ki sha mamaki." Cikin gamsuwa da shawarar Shat ta ce, "Insha Allah kuwa zan gwada da izinin Ubangiji." Daga nan suka ci gaba da hirarsu. Ya sha kuwa jin shiru-shiru bata zo bane yasa ya fito ya tambayi Ummi da ita kuma a zatanta suna can tare. Ganin bata ɗaki ne Ummi ta kira ta a waya. Cikin murmushi ta ce, "Ummi, ina wurin Anti Juwairiya ne." Jin haka ne yasa Shek ya ce ba matsala a batta. Daga nan ya juya ya fita. Kai tsaye gidan Malam Abubakar ya nufa inda suka ƙara tattaunawa batun Suleiman. Ita kuwa Shatu tun jiyan gudun shi take yi. Wayewar garin yau kuma sun tashi da ayyukan tarban su Umaima. Shi kuwa Sheik wunin yau duk yana tare da Lamido da Galadima suna tattaunawa. A ɓangaren su Aisha kuwa ƙarfe 3 suka shiga kicin. Girki na musamman suka fara ƙoƙarin shiryawa bakin nasu. Cikin kula Ummi ta kalli Sara da yanzu shigowarta ta ce, "Yauwa Sara, ƙaraso ki yanka mini waɗannan."
Ta faɗi tana nuna mata karas da green beans da kabejin da ta riga da ta wanke su ta tsane su cikin kwandon. To, Sara ta ce tare da ƙarasuwa ta ɗauka ta fara yanka kamar yadda aka umarce ta. Shatu kuwa gaban tukunyar da ta ɗora kan gas ta je ta buɗe, tuni shinkafar da ta zuba ciki ya tafasu yadda take so, irin tafasar ɗaya zuwa ukun nan. Saukewa ta yi, kana ta tsane shi cikin kwando. Wata tukunya ta ɗora ta sulala mai a ciki tare da watsa 'ya'yan yankakken albasa a ciki. Albasar tana soyuwa Ummi ta miƙo mata jajjagaggen kayan miyan da ta jajjaga, ba wani mai mai yawa ba ne ta zuba cikin man. Shinkafar da ta tsane ta ɗauko ta rinƙa zubawa cikin man tana motsawa sai da ta juye shi kaf, kana ta kalli Ummi ta ce, "Ummi, ƙarasa wannan," ta faɗa tare da miƙa mata ludayin da ke hannunta wanda take motsa shinkafar da shi. Amsa Ummi ta yi, ita kuma ta matsa can gefe. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wurin sai idan Allah ya kai mu. Duk da dai ban ƙara ce sanwa ba, bare mu cinye ta. Amma idan Allah ya kai mu zan zo in ida ta sana mu samu mu taru gaba ɗaya ni da ku mu lashe abinmu. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.